Babban kuskure da zaka iya samu a ce mutumin da zai je sai da rai, me sai da rai? Mutumin da zai huta bai san zai je ko zai dawo ba, ya samo kuɗin shi, kuma ka iya samun ba mamakin wani daga ciki a je wurin kale kale ka gan shi. Kuɗin da ya je sha wahala kuma zai je ya aje a nan, wanda bai sha wahala ba kuma ya zo ya cinye shi akan dawakan iska, wani dokin da ba a ƙasar nan yake ba a ce doki kaza ya cinye. Kai kuma magana ce ta domin Allah, haka ne? Riski ne na gaske ka tunkara, ba mamaki ma kaga enemy ya ganka, ka samu kuɗin ka sai ka akwai hatsari tsakani da Allah. Kuma ko da kowa bai sallah ba, kai kamata a ce kafi kowa yin sallah, domin kamata a ce ka san cewa in kai azhar ba lalle ba ne kai la'asar. Wannan fa zai shafi kowa, amma ba wanda aka fi ma tsammanin wannan sama da mutanen nan guda uku da ambata. Ana da kyau Allah ta'ala ya ce mana wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khayra zadi taqwa, fiyayyen guziri shine tsoron Allah. Dan zaka je bulaguron da baka da buƙatar abinci, baka da buƙatar abin sha, baka da buƙatar kuɗi, saboda duk wannan ana buƙatar su ne a bulaguron da ake cewa wani a dawo lafiya. A dawo lafiya shine ake buƙatar wannan. Amma duk wanda zai bulaguro zuwa lahira sai dai ka ji an ce Allah ya ji kanwa ne, in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Iya abin da za a gai, ba wanda za a ɗauke shi a kafaɗa za a je da shi abin ne wasu su ce a dawo lafiya, ko an san ba dawo za a yi ba, shi yasa ba baka mishi wannan addu'ar. Dan haka ƴan uwa masu daraja, kowa daga cikin mu zai iya yin kuskure a rayuwa, amma ɗan adam kamata ya rinka tsaya ko da lokaci ya rinka tunani cewa wai ita wannan rayuwar tawa na zo ne fa yanayin da nake ciki, menene ake buƙata da ni in zama mai amana, in zama mai adalci. Yau duk mutumin da ya zo kare wasu bayin Allah suka bauta Ubangiji, ba mamaki kai sallar ta kai ɗaya in zaka shekara 100 wallahi ba za ka samu ladan da za ka samu ba saboda wata ɗaya in kai kana gadin wasu mutane.